Manzon Allah ya bi Allah. Don haka sirrin Muhammadiyya ita tana haɗiye ma'anar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa ko da mai zikiri ya kai zikiri, zikiri ya kai zikiri, zaka ga dai dole sai ya dawo ma wannan Muhammadiyya, saboda ita wannan Muhammadiyya ita ce gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa kowa da komai, shi kuma ya raba komai da komai. Kafiri baka ce mashi kafiri ba face sai da ya kasance baya yin Annabi Muhammad, shi yasa kawai ka ce mashi kafiri. Kuma wannan kafirin sawa'un yana komai, kawai ka kira shi kafiri ne saboda baya yin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya haɗa komai da kowa. Duk mutumin da ka ce mashi musulmi, to dalilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ka kira shi da musulmi. To haka sirrin wannan Muhammadiyya. To yadda shehannai suka kasance suka nuna mana wannan hanya, muka gane cewa babu wata hanya matsirata a irin wannan lokacin da muke ciki, mu da muka zo ƙarshe-ƙarshen zamani. Babu wani hanya wanda yake za mu iya samu mu samu mafita in dai ba mun riƙen soyayyar Annabi Muhammadu ba. Ita kaɗai ne wadda za ta tseratar da mu. Ko da can da aka yi ibada, ibadar da aka yi ta mai tsada, kamar yin Sayyidina Ali karamallahu wajahu, yana fama da laruran kafa, aka ce mashi za a yi mashi lalas a cikin kafarsa. Sai aka ce ai ba za a iya samun yi mashi lalas ba sai ya shiga cikin sallah, saboda idan ya shiga cikin sallah ya riga ya shiga fana'i kenan. To ko da irin sallan Sayyidina Aliyu ne karamallahu wajahu da ya samu wannan fana'in, ala ayi halin sai dai soyayyar Annabi ta shiga. Idan an soyayyar Annabi Muhammad ba ta shiga ba, to lallai lallai ba za a samu abin da ake so ba. To sai ne sayyidina Rasulullahi ita ce wadda take zamo mana babbar riba a wannan lokacin da muke ciki. Allah saka mu shehu da alkhairi radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine wanda ya riko da hannayen mu wal ummatu yana su qawmi ila hadratil barrir rahim ilahina wa ta'ala muhalifil hajj ahna alayhi mu'min madad dahar wa ba'idu kama dana. Dama aikin sa kenan ya kora al'umma zuwa ga habara ta Ubangiji subhanahu wataala. Aikin shehu kenan ya kasance ya samar da mahalitta kowa ya gane cewa Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam shine babban babban abin ruko, shine babban abin ruko. Wani kafiri wanda yake shi ba musulmi bane, a cikin yadda ya kasance yake shi ba musulmi bane, shi ba Bayahude bane, shi ba Banasare bane, kawai ya zauna ya yi littafi ne. Littafin da ya yi shi ya tattaro dukkan tarihin duniya gabaki ɗaya tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ya fitar da wa'yansu mutane wadda suka zamo gwaraza, sai ya fitar da mutum ɗai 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 ɗai, mutum 100, mutum 100 ya fitar da su. Amma a ya Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wasallam shine wanda ya zama da cewa shine mafifici a cikin mutane 100n nan ne da ya lissafa. Wal haqqu ma shaidar bila adawu, shi gaskiya shine abin da makiyinka ya yi maka shaida. Dan da ya zama da cewa ya fitar da Annabi Muhammadu a matsayinsa shi ba musulmi bane, ya zama da cewa ya fitar da Sayyidina Rasulullah shine shugaba, to wane ne ya sanya mashi wannan? Wa ya karanta littafi ne? Ya karanta Qur'ani ne? Ko ya karanta menene? Ba abin da ya karanta, kawai illa iyaka Allah ne ya sanya masa ilhama ya gane manzon Allah shine mafifici sallallahu alaihi wasallam. To tunda kafiri ma ya gane Annabi shine mafifici, to ina ga wanda yake ya zama musulmi? Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah yake faɗi cikin haƙƙin sa: ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin, wannan babban arziki ne Allah ya mana. Kowa ya san akwai Rabbul alamina. Rabbul alamina kowa ya san shine Allah. Rabbul alamina shine ya shimfiɗa mana dukkan dokoki, ya ce mana kar mu sha giya, kar mu yi zina, kar mu yi caca, ga yadda zai kasance za a yi dukkan ibada. Wannan Rabbul alami ne ya shirya wannan. Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala a matsayinsa na Rabbul alamina sai ya ga cewa idan ya zama da cewa za a yi rayuwa tare da shi a matsayinsa wadda yake rahmatan lil rabbul alamina, to halitta fa ba za su iya samun yadda kowa zai samu ya kuɓuta ba face sai an haɗa da rahmatan lil alamina. Rahmatan lil alamina shine Annabi Muhammadu. Yadda zaka gane haka, mutumin da watan azumi ya je ya shiga ɗaki da matarsa, maimakon ya je wajen Rabbul alamina sai ya zo wajen rahmatan lil alamina. Ya Rasulullahi, na yi kaza.